Jiya ya iso da daddare kamar yanzu. Yau muka plan zai yi wannan program a nan, gobe zai ainihin abin da ya kawo shi. Jibi kuma ya gabatar mana da workshop akan abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma, tarbiyyar da ke cikinsa. Da yamma kenan. Da magariba wannan lokaci za mu lallaba mu je masallacin Sheikh tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke anguwar Dosa. A nan zai gabatar da lacca wacce zai gabatar ko irin wannan ko kuma wata mai kama da wannan. Sheikh Dr. Sa'id Hanafi Haruna shi ne a gabanku.
Mai ne babu.
Malami mai koyarwa a jami'ar Ummul Qura da ke birnin Makka. Yana kuma koyarwa a cikin haram. Yana kuma koyarwa a wasu, yana kuma babban limami ne na ɗaya daga cikin masallatai da suke da su a cikin birnin Makka. Yana da littafi da yawa. Certificate ɗinsa, kamar yadda muke faɗa, a shekarunsa abin zai baka mamaki a ce ma yanzu ne zai aure. Amma yana da digiri na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya, wato digiri na farko wanda muke kiran shi first degree, yana da guda biyar. Yana da diploma a ɓangarorin ilimi daban-daban guda shida. Sa'annan yana da masters guda uku, ɗaya a ilmin nafs, psychology, ɗaya a Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa, ɗaya kuma a physics. Sa'annan yana da PhD guda uku. To, sai ka ce yaushe ya zauna ya wannan karatun? Kuma ɗaliban da suka haddace Alƙur'ani a wurinsa, wato za ku sha mamaki, ba za ka san waye shi ba sai in ka je Makka. Ni mun je ina baƙo, ya ɗauke ni, amma wallahi ban iya bin shi ba. Ban iya bin shi ba. Yaro ya hau kafaɗarsa, wani yana kan cinye shi, wani yana bayansa, wani yana wannan. A cikin mota mun kai kusan mu 15. Muna tafiya a mota, ya ce, "To, wane kawo haddarka." Wannan ya kawo haddar shi, wance ya kawo haddar shi, wance. Duk iyayen yara sun tattara mishi yara. Baya bacci sai da safe. A lokacin da ya ɗauke ni muka tafi, mun yi wajen ƙarfe 2:30, ido na sun gama yin zafi. Na ce, "Kai ni inda na sauka ka sauke ni ka wuce." Ya ce su sai gobe da asuba za su kwanta bayan an yi sallar asuba. Haka suke ta fama karantarwa nan, da'awa kuma gashi ba a bar shi a baya ba. Sheikh Sa'id Hanafi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Lokacin da na je, shi ya haɗa ni da limaman haram, haramain gaba ɗaya, da na Makka da na Madina. Da muna nan ya ce zai haɗa ni da su, sai na ce a raina na ce mishi, "A, ka fi ni sanin su ne? Ni ma na san su ai." Ashe duk waɗanda na sanin sun riga sun gama, sun wuce. Shekarun da na yi na wuce, yanzu tsare kun shi ne, abokanansa ne da sauransu. Muna zuwa ni kaɗai aka ɗauke ni kamar wasu al'umma ne suka je daga Najeriya. A cikin haram ma da mota aka ɗauka ake yawo da ni lungu-lungu, wuri-wuri, na ce, "Ikon Allah, kaga na zama babban mutum kawai a Makka." To amma gaskiya babban abin da na ji daɗi shine duk abin da ya shafi Najeriya baya wasa da ita. Saboda haka wannan malami ba abin da za mu ce mishi, sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wani abu da ba ku sani ba, duk watan duniya sai ya aiko mana da salaran wato waɗanda suke karatun nan, suke biya, suke karantarwa a nan. Duk wata, in ma bai aiko da shi ba, to zai haɗa wata biyu, wata uku sai ya turo gaba ɗaya. Mu kuma a nan ba ma iya haɗa, yanzu gobe za mu yi taro. Yanzu kuɗin da za mu yi taron da shi, da aka kawo mu ne na ga zai wawashe mana asusunmu gaba ɗaya. Sai aka na zauna na sassabe, na sassabe, muka sassabe da ni da shauran yan uwa. Muka ce ba zai yiwu ba, domin kuɗin da muke tarawa ba na taron hafla na Ƙur'ani ba ne kawai. Muna da wasu abubuwan da muke yi. In mun kwashe kuɗin mun yi wannan aiki da su, za mu ɗau lokaci mu ma. Iyayen yara ɗan abin da muka ce su bayar ba sa bayarwa. Amma Ƙur'anin ne, shi Ƙur'ani an ɗauka kawai balash ake yin shi. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da Sheikh Sa'id, Sheikh Yasir Sudais. Yasir Sudais ya taɓa zuwa nan sau ɗaya, amma ya yi iya ƙoƙarin shi ya zo, amma bizar shi bata fito ba, kuma gashi na riga na gaya mishi mun sa program ɗin kuma ba za mu ɗaga ba. Dama ni nufi na shine ya kasa zuwa sai mu program ɗin mu mun sauƙaƙe mishi. Sannan in ya gama karatu zan roƙe shi ya gaya mana yadda ake aure a Saudiya da nawa ake kashewa. Sai kuma mu ƙarasa da namu na nan mu ga yaya mu nan wasan yara muke yi ko kuwa. Sheikh Sa'id, ga ka da abin nan, fale tafaddal mashkura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وحكما وإحسانا يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل عملنا كله صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيه شيئا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah mai girma mai sarki mai kowa da komai, wa ubangijin talikai, tsira da aminci ga manzonsa Muhammadu ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa girma. Za mu ɗan yi bayani ne muna shafuɗe-shafuɗe da Hausa da Larabci, kuma abin da ban kasanta shi ba sosai ne kai Malam Tahir sai ya kasanta mana insha Allah. Za mu ɗan yi bayani ne akan wannan Alƙur'ani mai girma, akan wata aya a wannan littafi mai girma da Ubangiji iya jan hankalinmu a kanta sosai. Kafin mu ɗau wannan aya, za mu ɗau wata ƙissa ce a wannan littafi Allah iya mana bayaninta a Suratu Taha. Da bayan Allah ya kasanta mana ya halayen mutanen da suke, a khasatan mutanen Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam, ya suka yi da annabawa. Kun san halin da Musa alaihi salam ya shiga ciki lokacin da iya kiran mutanensa, iya jan hankalinsu su koma ga Allah mai girma. To ya samu mutanensa bayan Fir'aun abin da ya musu a lokacin nan, abin da suka samu. To da aka ce akwai wani annabi da zai fito a lokacin nan, Fir'auna mai ya ƙara yi, ya ƙara azabarsa a kan mutanen Musa alaihi salam. To sun wahala sosai tun kafin Musa ya zo, kuma da aka ce Musa ma zai zo sun ƙara wahala, kuma lokacin ma da ya taho sun ƙara wahala. To wannan wahalar da suke ciki shine Allah iya mana bayani na a littafi mai girma. Ashe wahalar da suke ciki, Allah iya da himma da ya sa su a cikin wahalar nan. Wani sai ya ga babban wahala ce, bai san ba wahalar da yake ciki Allah ya sa shi a ciki ita ce mafi sauƙi a kansa. Da haka duk halin da Allah ya sa ka a ciki, kawai ka riƙa godiya ga Allah ne. Baka san ba wani halin ne da Allah ya nuna ma kaddara ya take, kuma ya ce ma gashi, ga wannan mai kuɗi, ga wannan minista, ga wannan haka. Ka zaɓi halin da ya kamata da ka ga ya dace, ka zaɓi halin da za ka ga ya dace da kai a cikin wannan halin. Ba za ka zaɓi sai halin da Allah ya sa ka a ciki ba, don shi ne mafi sauƙi da kai. Allah iya da hikima a komai. Da wannan abun ya faru da ƙaumin Musa, shi ne Allah ya ce musu, manzo ya zo, to za mu samu sauƙi tun da manzo ya shigo a gare mu. To shi ne Musa alaihi salam iya gayyatar jama'arsa, iya ce musu, gashi Allah ya ce sauƙi zai taho, za mu samu nasara, kawai lokaci ne. To lokacin da Allah ya rubuta musu nasara, kun san lokacin nan da Fir'auna ya biyo su, suka zo wajen ina suka zo? Wajen ina suka tsaya da Fir'auna ya zo? Wajen ruwa, bahar kenan. To a lokacin nan ga Fir'auna iya bayan su kuma ya kusa, kuma ga ruwa a gabansu. In sa mutuwa, in sun koma mutuwa ce, kuma in sun shiga ruwa mutuwa ce. To a lokacin nan me ya kamata mutum ya yi? Ga annabi a gunka, kuma ka san annabi maganarsa gaskiya ce, tunda kafin haka Allah ya sauko musu aya. Sun gaya Allah ya sa Musa da Fir'auna Ba annabi ma ɗaya ba, waye da waye? Haruna wa Musa. Kenan annabi guda biyu ne a wajen. Me ya kamata su yi a lokacin? Tawakkali ga Allah ko? Tunda sun samu nasara kan Musa. A lokacin nan suka samu Musa suka ce udina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Ba mu samu abun alheri ba tun kafin a haife ka, kuma tun bayan da aka haife ka, tun kafin mu san ka da ma muka san ka ba mu samu alheri ba, mu ka sa mu cikin hallaka. A lokacin nan Musa alaihi salam ya ce musu a lokacin nan faɗa suke ta yi. Me ya ce musu? Ya ce musu asa rabbukum an yastakhlifakum fil ard, asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ard fa yanzura kayfa ta'malun. Yace Allah mai girma mai malam Tahir, Allah mai girma, asa rabbukum an yuhlika aduwwakum. Ba ku san ba ana fatan Allah zai sa wannan maƙiyanku cikin hallaka, kuma ya ba ku nasara, kuma ya ba ku jagora a gari, kuma ya ga mai za ku yi. Za ku samu jagora a gari, Allah zai sa ku a wannan gun, ya ga mai za ku yi. To shine a lokacin Allah ya ce mun ma Musa wahayi ya doki kogi. Ya doki wannan ruwa, Allah mai girma mai yaya ruwan nan, sai abin da muka san da wannan ruwan ya tashi gaba ɗaya, hanyar tafiya muka samu ga sauƙi ya fito. A lokacin nan duk suka sauka ruwa suka wuce. Allah ya ba su nasara a lokacin nan. To a nan muke magana ba. Lokacin da Musa alaihi salam ya shiga cikin ruwa, Fir'auna ina yake? Iya waje, iya tsaye ko? A lokacin iya zuwa me yayi Fir'auna? Shiga ruwa yayi? Bai shiga ba a lokacin nan. Tunda ya san ƙarya yake. Ya san in ya shiga wannan ruwa hallaka ce. Ya tabbatar Musa ya tabbatar da in imaninsa ya tabbata bisa ga gaskiya yake. Ya san Musa alaihi salam gaskiya gare sa, baya ƙarya. Kuma ya tabbatar Musa alaihi salam ya mai addu'a da Allah ya hallake shi. Ya san wannan abun tabbatacce ne. Da wani lokaci ka annabi mutum nawa ne wa Fir'auna addu'a? Mutum biyu. Allah ya ce mana da'awa annabi, annabi in yayi addu'a da'awar shi karɓaɓɓa ce. A lokacin Musa alaihi salam bayan ya ga abin da ya ga Fir'aun, ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim. A lokacin da iya cewa Allah ka sa dukiyarsu a hallaka. Waye iya cewa amin? Harun a wajensa. Annabi guda biyu ne, su annabi biyu suna addu'a a lokacin. Musa iya cewa rabbana tumis ala amwalihim, Haruna iya cewa amin. Iya cewa washdud ala qulubihim, iya cewa fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Ba za su yi cikin imani ba sai sun ga hallaka, sun ga azaba sosai sosai, sun ga azaba. Allah mai ce musu a lokacin annabi biyu sun yi addu'a? Allah mai ce musu? Qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Allah ya ce wannan addu'a da kuka yi karɓaɓɓa ce kuma na karɓe ta, to ku ci gaba da aikin. Kenan Musa alaihi salam ya tabbatar Fir'auna zai hallaka ko bai tabbatar ba? Mutanensa sun tabbatar ko ba su tabbatar ba? Kun ga a lokacin ruwa suna cewa ba mu ga alheri ba a gare ka sosai ma. Ka ce kana da Ubangiji, ina yake a lokacin nan? Suka zo wajen Musa suna ce mai ka ce kana da Ubangiji, gashi nan za mu shiga cikin hallaka, ina Ubangijinka yake? Mun gan shi ba. Za ka samu cikin hallaka, dama mun wahala kafin ka zo, bayan ka zo mun hallaka, ina Ubangijinka? Kun ga abin da Musa alaihi salam ya samu. Kuna cikin halin da nake ciki. Da a lokacin nan ne ko annabi ne ya zo, annabi iya da haƙuri, amma dai mutum a lokacin nan in ya shigo zai yi haƙuri da irin wannan mutane. Don haka an ce wannan littafi mai girma duk maganar da yake akan Bani Isra'ila yake magana, don sun ba annabawa wahala. Annabin da suka ga bai cancanta ba da su kawai kashe shi za su yi. In ya faɗi magana annabi sai su tabbatar annabi ne, sun yi imani da shi.
In ya faɗi baƙan magana bata ba su gamsu da ita ba, kawai sai su ce wannan annabi ƙarya yake, a kashe shi, sai su kashe shi. Sun kashe annabawa sosai, sun ƙaryata annabawa sosai. Allah ya ce mana a littafi mai girma ga halinsu, ga halin da suke ciki. Bayan Musa alaihi salam ya shiga cikin ruwa, halin za mu yi magana biyu akan wannan ƙissa Allah ya mana bayani akan ta. Ta farko, Fir'auna da ya zo bai shiga cikin ruwa ba, ya tabbatar hallaka ce, ya tsaya a wajen ruwa. To me ya sa shi ya shiga cikin ruwan nan? Sai ka yi mamaki. Ya tabbatar Fir'auna duk mutane sun tsaya, ya ce wannan hallaka ce, ba zan shiga ba. A lokacin nan tunda Allah ya rubuta mai hallaka, Allah ya turo Jibril alayhi salam. Ya zo da mai sunan shi, me ake ce mai faras, me ake ce mai? Me? Akala ko? Ya zo da akala. Fir'auna akalan tasa, me dokin a cikin akan doki yake Fir'auna. Kuma Jibril ya zo da me? Da akala, matan doki kenan. Dokiya kai ko? Me? Ban ji. Godiya ko? To na ɗauka. Ya Allah ya turo shi da ita. To shi ne ta zo ya tsaya wajen mai sunan shi dokin Fir'auna. Iya kawai sai suka gamsu, suka haɗu sosai. Sai ta shiga cikin ruwa. Sai dokin Fir'auna kawai ya bi ta. Bai tsaya ba. Fir'auna ya yi ya tsayar da shi, bai tsaya ba. Kawai sai ya shiga cikin ruwa. To a lokacin nan Hamana iya kiran shi ya ce Fir'auna ka sauka. Ya ƙi sauka. Da lokacin nan to mutane duk sun ga halin da yake ciki. Ya ce ni ba Ubangiji ne ba, kawai mu je. Hamana ya san hallaka ce. Ya ce ku shiga. To mutane tunda Allah ya sa hallaka, a lokacin nan sun tabbatar Fir'auna ƙarya yake. Kawai tunda ya shiga ya ce musu ku bi ni, kawai suka bi shi. Iya cikin ruwa ma iya tafiya ya so ya koma, ya ce musu hallaka ce. Amma dai sun ce kai Allah ne, ba kai ba wannan. A lokacin suka tuno maganar da ya ce, alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Ya ce duk wannan ruwan na Misra duk daga ƙarƙashi na yake tafiya, ai sai na ce ya tafi yake tafiya. Ba ni ne ba Allah? To gashi ruwan ya zo, sai ka yi abin da za ka yi da shi. Shi ne dokin nan na mai sunan shi, nashi ya bi mai sunan shi, me ake ce mata? Godiya ko? Da Jibrila. To a lokacin nan ya bi su, tana tafiya shi ma iya tafiya, ya bi ta har tsakiyar ruwa, har lokacin hallaka ya zo. Lokacin hallaka ya zo. To a lokacin nan da mai sunan shi, a lokacin nan da ya wuce, da yake wucewa, kun ga godiya ko? Ta Jibrila da ta wuce, Allah ya sa mata albarka. Duk wurin da ta taka, me zai yi? Bishiya ce za ta fito. Duk lokacin da ya taka waje, sai ka ga wajen ya shuka, albarkaci ne. A lokacin nan da kai wani daga iya cikin mai sunan shi mutanen Musa alaihi salam. Iya cikin mutanen Musa alaihi salam, to iya taraddudi ne, bai san ba wa zan bi. A lokacin nan ga Fir'auna nan, kuma Fir'auna waye? Allah ne. Kuma ga Musa manzon Allah ne. Kuma ni na san Musa alaihi salam baya ƙarya. Kuma Fir'auna ma ina shakka ko iya ƙarya ko baya ƙarya, bai san ba wa zai bi. Iya bin Musa alaihi salam wani lokaci, kuma iya bin Fir'auna, iya ce mai ni kawai ido ne kallo nake me yake. To a lokacin nan da Musa alaihi salam ya shiga ruwa. To lokacin da Musa alaihi salam ya shiga ruwa, wa zai bi? Ya tsaya da Fir'auna ko ya bi Musa alaihi salam? A lokacin nan me za ka yi in kai ne? Baka san ba ruwa, baka san ba yanzu Fir'auna tunda Allah ne zai iya ce ruwan nan kawai ya koma inda yake, sai Musa alaihi salam ya shiga hallaka, kenan ka shiga. Ko ka tsaya da Fir'auna kuma baka san ba Musa alaihi salam ko gaskiya yake ko ƙarya yake, wa za ka bi a lokacin nan? To shine ya tsaya iya tambayan kansa. Shine ya tsaya wajen ruwa ya ce kai, tunda Fir'auna bai shiga ba in tsaya da Fir'auna, daga baya zan iya bin Musa ko Shiga ruwa sai ya tabbatar Musa iya da gaskiya, sai ya bi ta. To lokacin da yake tafiya me ya ga ake yi? Ya ga wannan duk wajen da ta taka me yake zuwa? Sai ya shuka. To ya ga abun albarka ne, me ya yi a lokacin? Sai ya ga wajen da ya shuka, sai ya ɗau ƙasa daga wajen ya sa a wajen Musa. Ya ce wannan ta albarkaci ne, zan samu albarkacinta. Kuma wannan lokaci Fir'auna ya samu hallaka, aka gama komai da komai. Kissa ta Musa ta gama kenan, Allah ya bashi nasara, ya gama ko bai gama ba? Ashe lokacin ne da ya fara jihadi. Tunda ya ce musu Allah zai ba ku mai sunan shi mulki yadda bai ba ku da ba. Suna fitowa sun ga hallaka, Fir'auna ya hallaka a lokacin. Sun ga ya aka yi, kuma wannan ma ya ɗau ƙasa ta albarka ya wuce. Bayan sun wuce ruwa. Suna wucewa sun fito da gajiya, sai suka ga wa'ansu suna bautawa mai sunan shi ba ɗan kafin ɗan maraƙi, gumaka ko? Gumaka kaza haka suna bauta mata. Sai suka ce kai Musa manzon Allah, ka ga wa'annan suna bauta abu suna kallonsa, mu ma ka kawo mana wani Allah muna kallonsa mu bauta mai. Allah nan naka mu ma kallonsa. A lokacin nan Musa alaihi salam ya ce musu kawai ba magana da ya sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ya ce musu kuna ga uban da baka ubangijin da buka ganinsa, Allah ne amma dai buka ganinsa, ya sa maƙiyanku a cikin hallaka. Ai wannan ya kamata ya tabbatar imani a gare su, in dai mutanen imani ne. Lokacin suka ce ai ba mu gan shi ba, to ya kamata mu gan shi. Suka dami Musa, za ka nemo mana Allah kawa Allah da suke bauta ko mu samu wanda za mu bauta mai kawai a lokacin. To Musa alaihi salam ya matsu sosai, ya matsu da abin da suke. Shine daman Allah ya ce mai tun in ka samu nasara, to da kai dutse na Turu Sina da ake cewa, ka same ni a can, ina jiran ka a can, za mu gamu sai in baka wahayin da zan baka na baya. To lokacin nan da suka matsa mai, suka matsa mai, suka ya matsu da su sosai, ya ga za su yi shirka. Shine ya ce mai sunan shi, ya ce Haruna, ya ce da Allah ka bi su, ka zo mun gurin nan, wajen dutsen nan, to ni zan yi gaggawa in samu Allah wahayin da zai bani. To shine ya gaggawa ya je wajen Allah mai girma ya same shi. To shine Allah iya mai magana, iya mai magana, ya magana take ba mu sani ba, Allahu a'lam. Amma dai magana ce yayi magana da bakinsa Allah mai girma. Shine iya wa Musa alaihi salam magana, iya ce mai, iya zuwa bai bashi wahayi ba. Kawai Musa alaihi salam da Allah ya zo zai mai magana, mai ce Allah? Ya ce rabbi arni anzur ilaik, ka banni in ganka. Da ya tabbatar da Allah iya mai magana baya ganinsa. Me ya sa ya tambayi ya gan shi? Saboda mutanen da suka matsa mishi sosai. Da haka Allah mai girma ya ce mai a nan duniya ba za ka iya ganina ba. A nan mai sunan shi, a nan duniya ba za ka iya ganina ba. Amma da yaushe za ka gani? A ranar sakamako, tunda yanayin da na halitto ka a nan duniya ba za ka iya ganina ba sai ranar sakamako. Don haka mutum in ya zo mutuwa, Allah mai girma da ya ce fakashafna anka ghita'ak, kenan da kai mai sunan shi a rufi a idon mutum, a mai sunan shi a kunnen mutum, a ji, a maganar mutum, a ko'ina ba zai wuce ba yanayin da Allah ya sa shi a ciki. Cikin yanayin da Allah ya saka a ciki ba za ka ga mala'iku ba a duniya. Duk wanda iya rayuwa ya ce ma ya ga mala'iku, ƙarya yake in ba annabi ne ba. Dan Allah ya ce ya sa ma rufi, ba za ka iya ganin su ba a duniya. Duk wanda ya ce ma ya ga aljani, ba kawa kamar da aljani yake, sai dai in ya fito kawa a kare ko abu. Duk wanda ya ce ma ya ga aljani, ƙarya yake. Dan me? Dan Allah ya ce wannan shine yanayin da ya sa ka a ciki. Shine dan haka in ka zo mutuwa, in mala'iku sun sauko, Allah zai ɗebe ma wannan murfin da ya sa ma rufin. Shine fakashafna anka ghita'ak fa basaruka al-yawma hadid, ba ka iya kallo sai wa'annan mala'ikun da suka zo. Shine yanayin da Allah ya sa mutum a ciki. Dan haka mutum ya daina neman Ya fi ƙarfinsa a duniya. Ka nemi kallon mala'iku yana ba da in ka kalle su ka san a mutuwa kake, kai kana kama yin shahada. Kana kallon mala'iku ka san a mutuwa kake. Don haka a ji ma ba za ka iya jin kowace magana ba. Ba wanda ya ji magana Allah a nan duniya sai mutum ɗaya. Waye?
Nabi Musa.
Musa alaihi salam. Shi ma yanayi ne Allah ya sa shi a ciki. To Allah ya ce mai amma za ka amma dai zan sauko dan ka gani, sai ka ga za ka iya ko ba za ka iya ba. To Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Allah mai girma tajalla rabbuhu, Allah an ce Allah ya sauko saman dutse, Allah an ce ya sauko a sama al'ula, ya kusa dutsen nan, kawai dutsen nan da ya zama gari, sahara kenan, qahila la tara fiha iwajan wala amta. Musa alayhi salam da ya ga wannan dutse, babban dutse, ko ya sauko kawaba dutse ba me ya suma a wajen, don idon shi bata saba kallo ko ba za ta iya kallon wannan ba, ko ya suma. Shi ne Allah falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, ya suma. Iya tashi falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka. Ya san shi ma da kai abin da ya shiga cikin zuciyarsa daga maganar da suka ce, ya ce zai ga Allah. Shi ne ya ce falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. Na tuba da abin da na yi Allah. Awwalul mu'minin ko tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Na yi imani da kai sosai. To shi ne lokacin nan Allah ya tambaye shi, ita ce magana da za mu yi bayani a kanta. Ya ce mai wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Ya ce me yasa kai gaggawa ka zo mun ka bar mutanenka? Ya ce Allah Ubangiji, hum ula'i ala athari, ga sunan suna bi na, kawai lokaci ne za su cimma. Hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Na yi gaggawa ne dan ka yadda da ni ya Allah, dan ka yadda. Na ga mutane na sun yi shirka sosai, to na yi gaggawa dan ka yadda da ni da mutane na. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Dan haka aka ɗau daga wannan mutum ya ringa abun gaggawa da zai sa Allah ya mai tuba, ya yafe mai kurakuransa. Shine wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Sai Allah ya ce mai qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Wane wannan as-samiri? Wane as-samiri? Na cikin al'umma Annabi Musa. Kun san wane Samiri? Na ce muku mutumin da iya taraddudi bai san ba ya je da Fir'auna ko ya je da Musa. Shi ne wannan. Shi ne wanda ya ɗau ƙasar nan ta albarka. Ya sa. Shi ne wanda ya sa ya ɗauki ƙasar nan ta albarka. Ya sa aljihunsa. To yanda ya ina muka tsaya magana mu? Ina muka tsaya? Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. To mu tsaya nan mu koma baya. Lokacin da suka fito daga ruwa, Musa alaihi salam iya tafiya, ya ce wa ya sa a wajen mutanensa? Annabi Haruna. To Annabi Haruna ne shi ma yake ta fama da mutanensa a lokacin. Shi ne suka tambaye shi, ina wanka yake? Wanda iya cewa shi annabi ne, ina yake? Ya ce musu ya je zai gamu da Allah mai girma, iya gaggawa ne da Allah ya muku tuba da kurakuran da kuka yi. Suka ce ƙarya kake. Daman neman ka zama annabi kake kuma ka kashe shi. Kai ma sai mun kashe ka. Shi ne a lokacin da suke ta fitina, ya yi shiru, ya ce musu kawai gamsu. Ya ce to me suka ce? Ba za suka ce mu sai mun nemi abin da za mu bauta ne banda Ubangijin Musa, sai mun neme shi. Ko mu samu Annabi Musa alaihi salam. Musa ka kashe shi. To a lokacin nan da suke ta fitina, wannan As-Samiri sai ya ce musu fa ni na san ina Ubangijin Musa yake. Amma dai ya ce sai kun ka zinarin nan na wajenku da kuka samu.
Suna ta tara mai zinari, shine zahab ko? Suka tara shi, suka tara shi sosai dan za su yi amfani da shi. Daman nasu ne Fir'auna ya ɗauka, daga baya suka ɗauke shi suka je da shi. Sai ce Allah ya ce wannan zinarin da kuka yi kurakurai ne da zunubi ne, sai kun fidda shi kun jefar da shi, lokacin nan za ku same shi. Ita ce tauban nan taku. Shi ne Allah mai girma mai ce a littafi mai girma? Me ya ce a littafi a zinarin nan? Ya ce inna hummilna auzaran min zinatil qawm. Me auzaran? Ita ce ahmalan wannan mai sunan shi zinarin da suka ɗauka min zinatil mai sunan shi wuta. Ya kawo wuta tana sa wannan energy mai sunan zinari, ya ce ku jefa a ciki, ita ce tauba kuma ita ce makoma ga Allah. To lokacin shi ne suka ce faqadhafnaha, suka jefa su cikin wani abu. Shi ne ya yi abin da zai yi, sai ya fito musu da wannan ijil da ake ce mai ɗan maraki. Shi ne ya fito da su. To lokacin da iya mai sunan shi haɗa shi, sai ya fito da mai sunan shi ƙasar da ya ɗauka, sai ya jefa a ciki, sai ya haɗa da ita. Shi ne da ya fito ɗan marakin nan iya fito da ƙara kamar ƙara mai sunan shi ɗan marakin gaske, albarkacin ƙasar nan. Shi ne ya ce musu, sai ya sa shi a bayan dutse, ya ce musu Ubangijinku in kun je daga nan a bayan dutse yake. To shi ne suka fito suka gashi mai sunan shi ɗan marake kuma daga zinari yake sosai ma. In ka gan shi kamar shi tana da kyau kuma iya fito da ƙara. Kenan wannan babban abu ne. Suna suka ce wannan shine Ubangijinmu, suka fara bauta mai. Shine fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Me khuwar? Wannan shine wannan sauti, shine ƙaran mai sunan shi ɗan maraki. Lahu khuwar. Fa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Lokacin suka zo suna mai sujjada, suka bauta mai sosai a lokacin nan. To Haruna a lokacin nan fa manzo Allah me yayi? Me yayi a lokacin nan? Ya ce ni ina cikin ɗaya daga ina da ra'ayi ɗaya daga biyu. In zo in ce musu wannan ba Ubangijinku ne ba, wannan ƙarya ce. Me za su yi a lokacin nan? Za su rabu. Da kai wanda za su bi shi, da kai wanda ba za su bi shi ba a lokacin nan. To ce ya kamata in yi shiru su bi mutum ɗaya Musa alaihi salam, kuma Allah Ubangiji ya san hikimar da ya sa su yi wannan. Shi ne ya ce bari in yi shiru ku in sa fitina. Don haka limamai daga baya suka zo suka san wannan aiki yanzu mai sunan shi shirka ce suka yi ko ba shirka ce ba? Kuma mu Haruna annabi abokin manzo, ƙanin manzo, kuma shi ma manzo ne. Ya san shirka ce ko bai sani ba? Me yayi a lokacin nan? Shiru yayi. Dan me yayi shirun nan? Gudun fitina. Aka ce shi ne shirun da Allah ya gafarta mai duk zunubansa da shi. Iya kallon shirka amma dai ya yi shiru. Dan me? Dan mutane kusu rabu. Dan haka aka ce duk wanda ya kawo abu ya sa mutane suka rabu, wannan babban fitinanne ne. Kukka sa mutane su rabu a kowane abu. In mutane sun mai sunan shi sun gamsu da mutum, kuka zo ka ce ni zan ɗaya da mutum, zan rushe shi, dan me? Dan su bi gaskiya. Ka bar su a lokacin da suke, Allah iya da hikima a ciki. Dan haka aka ce min aktharin nasi fasadan waye? Man afsada fa aslahahu nas. Allah ya a cikin gida zaka ga Allah ya haɗa musu kai, da kai wani ba wa babba. A cikin kuskure yake, babban kuskure, amma dai Allah ya haɗa duk gidan nan a kansa. Kai sai ka zo ka ce na yi wannan sai na rushe shi tunda mutumin banza ne. To da in ka rushe shi me za a yi a gidan nan? Za su rabu, da kai wanda za su bi ka da kai wanda za su bi. Kenan ka yi fitina. Ka bi shi da hankali har lokacin da za ka ga mutane sun bi ka sosai, sai ka yi abin da za ka yi. Don haka mutum ya ringa gudun fitina a kowane lokaci. Ka yi gudun fitina. Ba kowace magana ba in ka ga ita ce gaskiya za ka faɗe ta. Da kai maganar gaskiya da in ka faɗi a yanzu mutane za su rabu. Da kai lokacin da za ka je wajen mutane duk a cikin mai sunan shi shirka suke, a cikin ɓatattu ne duka. A lokacin nan ba irin lokacin da mutane musulmi ba.
Suna da haɗin kai, ka zo ka ce don wa'ansu ya ƙanana ƙananan kaya za ka raba su. In duk a cikin shirka suke, ga annabi ya zo a cikin shirka kuma mutane mai sunan shi ya baza su. Da kai wanda zai ce ma annabi da ya shigo cikin Makka ba mutanen Quraysh ba a cikin dini ɗaya suke ba, to dan me ya zo da ya raba su? Har Abu Jahal ma ya ce mai ka zo da addinin ka ka raba mu mutum biyu. Ai sun ce mai wannan. Sai mu ce to wannan Annabi Haruna abin da ya yi kuskure ne, tun daga manzo ya shigo kuma ya raba mutane. Me za ka ce in ka ji wannan? Kaga wannan annabi ne ya yi abu kuma ya raba mutane, kuma wannan annabi ne kuma ya yi shiru ya haɗa mutane. Kai waye za ka bi a lokacin? Wa za ka bi a lokacin? Wa? Za a bi annabi a yi shiru kamar yadda ya shiru. To in mun zo mun ga annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu ce kuskure ne tunda ya zo bai yi shiru ba. Wannan risala ta annabi manzo sallallahu alaihi wasallam daman lokacin da ya zo ba su da haɗin kai. Mushrikai ba su da haɗin kai. Wannan addinin da ya zo shine ya sa su haɗin kai. Don haka a lokacin mai sunan shi a Allah mai ce mana littafi mai girma, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Kenan ashe ba a cikin haɗin kai suke ba. Wannan addini shine ya haɗa musu kai. Lokacin ghazwatu sulhul Hudaybiyya da Suhail bin Amr ya zo, mai ce annabi? Ya ce mai fa mai sunan shi ba na gani sai mutane ne fulul, mai ake cewa fulul, wanda ba su da mai sunan shi, ba su da kishin mai sunan shi, kishin jini, ba ka da wa a ciki, ba ka da ƙani, mutane ka tattara su. Lokacin da za mu zo za mu kashe ka, duk za su tashi su gudu Makka don ba abin da zai haɗa su. Kenan mushrikan Makka mene ya haɗa su? Kishin jini ne. To suka ce wa'annan ba su da wannan ƙabilanci, ba su da ƙabilanci. Kan tattara mutane ba su da ƙabilanci, to me zai tattara ku? Suka ce fa muka fara faɗa kai ne za ka samu kanka baka da kowa. Shine Abubakar alaihi salam me ya ce mai? Ya ba shi wata kalima mai zafi. Wata kalima ce mai zafi, mai zafi sosai, zagin sai zagi, babban zagi. Shine mai sunan shi da ya ji wannan magana ya ce waye wannan ya faɗi baƙar maganan nan? Aka ce mai waye? Aka ce mai Abubakar ne. Ya ce a wannan Abubakar ba zan iya ba shi amsa ba. Dan da kai aikin da ya mun a jahiliya a can baya ba zan iya maida mai ba, amma dai sai in shiru. Ya ce wannan waye ya faɗi maganan nan? Waye ya faɗi maganan nan? Ya ce Abubakar da kai ma'aruf ɗin da ya mun, me ake cewa ma'aruf? Da ya kyautata mun da shekara da shekaru kwanakin baya ya kyautata mun, kuma ba zan iya maida mai wannan kyautatawa da ya mun ba, don haka ba zan ba shi amsa ba. Waye ya faɗi maganan nan? Suhail bin Amr iya cikin shirka. Don haka Allah Ubangiji ya ce a littafi, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Da wannan wahayi ya sauka a cikin Laraba, Allah ya san dan me ya same su. Kun ga wannan karamci ne, mutum ba zai iya manta karamcin da ka mai ba, ko a cikin halin da yake. An mai karamci amma dai bai manta ba. Ya ce wannan ya mun karamci kuma na san ba zan iya maida mai ba, da haka ba zan ba shi amsa ba. Ko mun abin da ya mun ba zan ba shi amsa ba. A lokacin nan in wani ya ma karamci sosai, ya zo ya saba wa ubanka abunka, me za ka mai? Za ka rushe wannan duka. Wannan ba karamci ne ba. Mutum mai karamci ko mai sunan shi kawai in ka gan shi ka da ibtisama kawai ka mai sunan shi, me ake cewa murmushin, ka same shi da murmushin fiska kuma ka tafi, karamci ne kenan wannan. Ya ce fa nan ya same ni da murmushin fiska, ba zan iya ba shi amsa ba baƙar amsa dan ya bani karamci. Don haka Allah ya ce wannan annabi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Wannan murmushin fiska da kake ba mutane sadaka ce. To duk wani mai karamci in ka ba shi wannan sadaka ba zai baka amsa ba daga baya. Wannan duk karamci ne. Duk karamci ne.
Kana kallo bai da mutane ba su da ƙabilanci. Ai ƙabilancin da kuke ciki su ita ce ta sa ku hallaka. Dan yanzu wa da ƙani in sun girma, iya da yara, wannan iya da yara, me za su yi? Sun yi ƙabila biyu. Duk faɗan da aka yi na mai sunan shi na Larabawa, duk wa da ƙani ne. Kun san harbal basus? Harbal basus. Wace harbal basus? Wanda ake a lokacin Almuhalhil da wannan wata mai sunan shi wani babban yaƙi ne ya fi a shekara 40 da aka mai sunan shi wa da ƙani ne fa. Me sababin wannan? Tsere ko mai sunan shi? Na tsere wannan mai sunan shi Dahis wal Batra. Mai sunan shi da doki da doki suka yi mai sunan shi suguwa. Eh, wannan ana ce mata Dahis wal Batra. Wannan a jihar Bilad Najd take. Ita ce ana ce mata harbu Abs wa Ghatafan. Su ma mai sunan shi wa da ƙani ne. Yaran su kawai wannan ya fi wannan sauri da ya wuce shi kawai suka yi faɗa, su ma sun fi 40, sun fi shekara 40 suna faɗa dan me? Dan wani ya riga wani. Shekara 40 suna ta kashe mutanensu. Wannan mai sunan shi dan mai sunan shi me ake cewa jamal raƙumi. Dan raƙumi da raƙuma. Da kai wata raƙuma ta wannan mata ana ce mata albasus, tana so wannan raƙumi ya take ta dan shi ne raƙumin na farko a wajen Larabawa, kuma ita ce raƙuma ta farko a wajen Larabawa. To shi ne da ta zo wajensa ta shiga gidan wannan mai mulki kawai sai ya kashe ta. Ya ce dan me za ta shiga? To suna ta faɗa shekara 40, an ce sun kusa gama, saura mutum kawai mutane kaɗan ne da suka raga a cikin wannan gari ɗin. A lokacin baya ma suna ta faɗa, suna ta faɗa. Ba abun da ya tara su sai abu ɗaya ya tara su Larabawan nan. Me ya tara su? Kafin musulunci abu ɗaya ne, shi ma iya cikin mu'jiza ta addini. Abu ɗaya ne ya tara su. A ra'ayinku me ya tara su? Kuma Allah ya faɗe shi a littafi mai girma. Kuna karanta shi. Kuna karanta suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka? Dan me Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam alam tara, iya tambaye shi iya cewa baka ga ba ya aka yi da mutanen mai sunan shi giwa, ya Allah ya yi da su? Dan me yake tambayansa? A wani lokaci ne ya tambaye shi? Wannan tadabburi ne ya kamata mutum ya yi. Eh, inda ma ja'u li hadm al-Ka'aba, lokacin da suka zo za su rushe Ka'aba. An yi wannan halin a shekarar nan aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan me Allah iya tuno da shi iya ce mai alam tara, iya cewa dan me baka gani ba ya aka yi da mutanen nan da suka zo za su rushe mai sunan shi Ka'aba? Dan me Allah iya tambayansa? Wannan an tambaya ce, dan me Allah ya tambaye shi? Tambayan nan za ta komo da mu da tambayan da 'yan yanzu da suka ce annabi ya sa mutane sun rabu. Allah iya ce musu to ka tuno da su me ya haɗa su, dama ba su da haɗuwan kai. A lokacin nan suna ta yaƙin nan, wannan yaƙi na farko da nace muku da wannan yaƙi na harbul basus ba ta tsaya ba sai da Abraha ya ce zai shigo Makka. Sai suka tattaru a gun nan da musiba ta sauko. Suka tattaru suka haɗa kai, me za mu yi? Suka ce wallahi wannan ya fi mu ƙarfi. To me za mu yi a lokacin? Wanda ya fi su magana, wanda ya cancanta a cikinsu, ya ce wallahi ba abin da za mu yi. Ya ce wannan gida Ka'aba tana da Ubangijin da zai kare ta, mu mu kare dukiyoyinmu. Shi ne abin da ya faɗa kawai. Kaga bayan sun haɗa kai ya ce musu wannan Ka'aba tana da shi ne wane ya ce maganar nan? Abdulmuttalib. Ya ce amma albait falahu rabbun yahmi, amma hadhihi al-ibl fa ana rabbuha, amma hadha albait falahu rabbun yahmi. Ya ce ku ba mu ɗau dukiyarmu mu fita daga Makka, mu bar muku wannan gidan ku rushe shi, abin da za ku yi ka ga wanda zai kare shi. Shi ne wanda ya cancanta a cikinsu wane. Lokacin ne suka haɗa kai, suka san ba su da ƙarfi, suka san duk talaka ne. Lokacin nan suka haɗa kai. Don haka Allah mai girma ya ce mana mai a littafi mai girma, ya ce mana alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. To mece sura ta bayanta? Li'ila fi Quraysh. Dan me Allah ya ana ce mata lamu ta'lil.
Haɗuwar Quraysh, li'ilafi Quraysh, dan a haɗa musu kai. Dan haka wa'ansu limaman Qur'ani suna cewa wa wasluka bayna suratayn fasaha ce ka sa sura da sura. Dan haka wa'ansu limaman bayan limami Hamza iya karanta ta faja'alahum ka'asfin ma'kulin li'ilafi Quraysh. Ai wannan abun da Allah ya yi ya sa ana haɗa kan Qurayshawa. Da haka in kana tadabburi a Qur'ani sai ka ji wannan sura da wannan sura ta sauko, wannan sura dan ta kammala wannan ce. Sura Quraysh ta sauko bayan suratul Fil, tana kammala wannan ni'ima da Allah ya ba su. Iya cewa da ba su da haɗin kai, Allah bai haɗa kansu ba sai a lokacin nan na Abraha. Iya cewa ila fihim har yasa suka haɗa kai, suna rihlata shita'i, suna kasuwa tare. Iya cewa falyabudu rabb hadha albayt. Dan me ya ce falyabudu rabb hadha albayt? Liyashkuruhu wa ya'buduhu. Dan me ya ce musu falyabudu rabb hadha albayt? Me yasa ya tuna su Allah da wannan ibada? Lil ittihad. To me yasa ya tuna su da wannan ibada? Dan me ya ce falyabudu, bai ce ba falyabuduni, ya ce falyabudu rabb hadha albayt? Dan me Allah ya ce? Na'am, sun san yana da Ubangiji. To daga ina muka san wannan sun san yana? Wanda ya cancanta cikin su me ya ce? A kai mai kare gidan nan. To Allah ya tuno musu wannan, ya ce ku tuno wannan lokacin nan da kuka ce wannan gida iya da wanda zai kare shi, to ku bauta mai. Shi ne Allah ya ce musu falyabudu rabb hadha albayt, ku bauta wa ubangijin da kuka tabbatar zai kare wannan gida. Ai ya kamata ku bauta mai, tunda duk maguzawa, duk mai sunan shi, mai ake ce abin da kuke bauta mai, duk kun san ba zai kare gidan nan ba, kuma gashi Allah ya kare shi, to ku bauta mai. Shine iya tuno da su a lokacin nan, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in. Wani tsoro ne ya sa su cikin aminci daga ciki? Wa amanahum min khawf. Wani tsoro ne? Na ɗaya, tsoron Abraha. Allah iya tuno da su da wannan tsoron da Allah ya sa ku cikin aminci da ciki. Kuma aminci na biyu, mai sunan shi, da bussa iya kasuwanci, a cikin tsoro suke. Bayan wannan hallakar da ya sa Abraha ciki, mutane biyu suka ji tsoronsu, suka ce fa wa'annan suna da abin da suke bauta mai iya kare su daga komi, gashi ya kare su. To duk inda za su tafi suna faɗa ko mutane ina ne, sai ce mu Qurayshawa ne, sai a ba su a ce wa'annan suna da ubangijin da iya kare su, ba ku ba su, to ba mai iya taɓa su. Don haka a kowane lokaci za su iya tafiya ko ina. Duk masu fashi da makami, in ka ce musu kai kana cikin ƙabilar mu, za a ce kai wannan ubangijin su fa ƙarfi gare su, mu isa ba, a ba su su wuce. Don haka Allah ya ce falyabudu rabb li ilafihim rihlat min ash-shita'i wa sayf, lokacin sanyi da lokacin zafi, kowane lokaci za su iya tafiya, ba su ba kowa. Kun ga wannan ni'imomin da Allah iya ce mana, dan ya ce mana mu komo kissan mu da muka ce wa za ka zaba, manzon Allah ko Haruna? Kenan duk gaba ɗaya suke. Annabi ya zo don ya haɗa musu kai ne. Ya san ba abin da zai haɗa musu kai sai wannan addini, kuma Allah ya haɗa musu kai da wannan addini. Da haka kenan da kuskure wanda yake tunani wannan tuna iya cewa da bambanci tsakanin Haruna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hankalin shi ne bai da tunani. Da ya yi tunani sosai, da ya san ba mai sunan shi bambanci a tsakaninsu, ko abu ɗaya suke. Na ɗau lokaci mai tsawo ko? To shine falyabudu rabb hadha albayt. Abin da ya sa wannan shine da muka zo Haruna ya shiru, bai yi magana ba. Dan haka mutum duk ya sa mutane su rabu, ka yi abin da in ba ka da sai mutane sai sun rabu, sai sun rabu a lokacin nan ka faɗi maganarka. Amma dai in mutane suna haɗin kai, ka daina ɓata musu wannan abin. In sun gamsu da wani malami, ko mai malami, ko mai kuskuren da kana ganin su a ciki, kai ne mai kuskure baka sani ba, to ka sa su haɗu a kan shi. Ko kallo kuke bai cancanta ba, ka bi shi. Dan Allah ya ce mu bi mai haɗin kai, mu daina ɓata haɗin kai. In mutane sun rabu, ba za su ji maganar mutum ɗaya ba. Amma dai in sun haɗu, komin magana in ka ce wannan ya yi sauƙin kai, ka kira shi gida, ka ba shi abinci, ka ba shi, in ya ƙoshi sosai, an ce in ciki ya ƙoshi ka faɗi maganar da za ka faɗi ko ba ta da shi. Ka kashi ka ba shi abinci, ka ce mai duk maganar da zai Za ka ba shi zai ji. Da haka Allah ya ce fitina ce wannan kuɗi fitina ne. Ba mai tabbata sai wanda Allah ya tabbatar da shi a wannan mai sunan shi. In bai yi wannan ba, bai yi wannan ba, me za ka bi shi? In ka ba shi kuɗi bai karɓa ba, mai sunan shi, ka ba shi abinci bai ci ba, me za ka yi da shi? Wannan sai faɗa. Da haka mutane sai faɗa kenan. Da haka mai sunan shi Allah mai girma kuma da kai a kowane lokaci za ka samu wanda Allah ya turo shi. Duk wanda baya mai tasiri kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce wannan lokacin da suka zo suka ce in dai wannan fitinar da ka zo da ita, in dai dan talauci ne za mu baka kuɗin da kake so. In dai dan aure ne za mu nemo ma matan namu wanda suka cancanta sosai mu ma aure. In dan dai mulki ne za mu baka mulkin dan me ka zo da wannan. Kun ga wannan fitinar duk sun tattara mai ita a ciki. Dama mutumin fitina in ya ma fitina neman mulki ne ko neman kuɗi ko neman abinci. Duk wannan sun tattara mai sun ce me ya same ka? In ba wannan ne ba duka, in dai mai sunan shi wani aljini ne ya zo ya taɓe ka, muna da mutanen da suna maganin aljanu mu kai ka wajensu. Shi ne lokacin da suka gama ya ce musu kun gama magana? Ya ce wallahi da mai sunan shi ba wannan mulkin duniya ba, da za ku zo da rana ku sa ta a hannuna ta hagu, da ta hannuna ta dama, kuma ku ta dama, kuma ku zo da mai sunan shi wata ku sa shi a hannun hagu, wallahi ba zan ba abin da nake ciki ba. Har Allah ya nuna muku haskensa, kuma hasken nan sai ya bi kowa ya shiga gidan kowa. Kuma gashi nan yanzu Makka in mun ce da kai shirka a Makka me za mu ce? Wannan magana kawai ya yi. Gashi nan Makka duk wajen ibada ne, duk mai son ibada ina yake zuwa? Makka ko Madina. Gashi kenan hasken ya shiga ko ina ko ina. Subhanallah. Shi ne iya cewa wannan shi ne mai sunan shi Haruna alaihi salam. Wannan in mun yi magana kawai a shirun Haruna littattafai aka buga da yawa kawai kan shirun nan ya yake da hikima. Da haka Musa alaihi salam ya ce musu ya koma faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. An ce Musa alaihi salam zafi gare shi. Ulul azmi min ar-rusul nawa ne? Biyar ne. Waye da waye? Nuh alaihi salam, Ibrahim alaihi salam, Musa alaihi salam, Isa alaihi salam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce annabi cikin wannan guda biyu ne suna da zafi sosai, kuma guda biyu suna da sanyi sosai. Waye da waye suna da zafi? Musa alaihi salam kuma da wa? Da wa? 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 Kenan kun tabbatar biyu Isa alaihi salam sanyi gare shi. Ko? Kuma Ibrahim alaihi salam ina zafin sa yake? Ni na manta Ibrahim ne ko Nuh alaihi salam ne. Nuh alaihi salam. Shi ne iya da zafi sosai. Ko Ibrahim ne malam? Ibrahim alaihi salam ne ko? Aiwa, uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Iya da zafi sosai. Amma dai Nuh me ya ce? Rabbi inna ibni min ahli. Iya da rahama sosai. Amma dai Ibrahim alayhi salam kawai abin da ya karya ya ce uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun, ba ku da tunani. Kuma Musa alaihi salam da ya zo lokacin da Karuna iya hallaka, ina Musa alaihi salam yake? An ce Musa iya tsaya nan kuma Karuna iya ce mai ya Musa, dan Allah ka roƙi Allah mai sunan shi ya kare ni daga wannan hallakan da yake ciki. Musa alaihi salam iya cewa mai sunan shi, iya cewa ƙasa ki cinye shi, ki yi sauri. Iya tsaye fa ana cewa zuciyar shi mai sunan shi tana tafasa, iya cewa Allah ka sa shi cikin hallaka. An ce Allah sai da ya tambaye shi Ubangiji mai girma ya ce mai Musa ba ka da sauƙin ba ka da sanyin zuciya a lokacin da yake hallaka. Subhanallah. Kun ga zafin da yake ciki. Don haka iya komowa faraja a Musa ila qaumihi. Ya iya da mai sunan shi littattafai da Allah ya bashi al'alwa. Kawai iya jin maganar nan iya cewa qalu inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri Musa ila qaumi ghadbana asifa shine wa alqal alwaha, kawai wannan wahayin da aka bashi duk ya jefar da shi ya koma da sauri ya je wajen Haruna mai ya kama shi daga kayansa kuma ya kama shi daga nan ya ja shi ya ce mai me yasa ka sa su haka? Dan me? Ya ce yabna umma la ta'khudh bi lahyati wala a gaban mutane ya same shi ya zo ya ja shi haka, ya ja shi daga kayansa da ya fige ya ja shi daga nan ya ce zo mu je me kai da su, ban baka amana ba, me kai da wannan? Ya ce ibn umma la ta'khudh bi lahyati wala bi rasi, kuka ɗauke ni daga kayina ko daga gemuna, la ta'khudh bi lahyati wala bi rasi inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il. Abinda na ji tsoro ka ce na raba su mutum biyu, don haka na ba su, kuma na san ubangijin da kike bin sa iya da hikima a ciki. Ya ce inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il wa lam tarqu, kuma na san ba za ka ji magana ta ba in na sa su cikin fitina, na san ba za ka ji ni ba a lokacin. Ya ce to me yasa su su yi haka? Shi ne ya ce musu mai sunan shi qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'di ma zalamu faraja Musa ila qaumihi ghadbana. Qala ya shine ya je wajen mutane, ya qaumi, ku mutane na, Allah bai ba ku ba mai sunan shi, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana, Allah bai ce kuma zai ba ku nasara kuma ya ba ku kuma ya ce zai ƙara ba ku nasara. Alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana afatala alaykum al'ahdu am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Lokacin ne yayi tsawo sosai ko jarraba ce da hallaka kuna jira Allah ya sa ku a cikinta kuka yi aikata wannan abu? Suka ce mai wallahi mu ba ruwanmu, mun ce ma ka kama mana Ubangiji ba ka ba, kuma wannan ya kama mana kuma muka bar abu. A lokacin iya cikin zafi wannan magana da suka ce mai. Subhanallah. Sai ne suka ce ma qala fa mai sunan shi qalu mai sunan shi qalu ma akhlafna maw'idaka bi mulkina. Suka ce ba mu so mu mai sunan shi ba mu saba wa lokacin da ka sa ka doka mana shi ba. Lakinna humilna, ya ce mun ɗau mai sunan shi auzaran min zinatil qawm, mun ɗau zunuban mutane, mun ɗau abu mai nauyi daga wannan auzaran mai sunan shi, auzaran mai sunan shi zunubi ne, zunubi. To mu dawo da mustalahin lugha, wa wada'na anka wuzrak. Waye Allah ya ce mai wada'na anka wuzrak? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan annabi iya da zunubai ko? Me to? Me in ba zunubai ba? Me? Thukul nauyi. Kenan alwuzir iya daman mai sunan shi alwuzir shine abu mai nauyi. Istikhdam ne a balaga aka sa shi don wannan zunubin da kana yin ta tana da nauyi, tana karya tsaron mutum. Shine Allah ya ce wuzir zunubai, shine aka sa wuzir zunubai, amma dai alwuzir shine abu mai nauyi. Shine walakinna humilna a wata ƙira'a cikin ƙira'o'i ta Alƙur'ani, walakinna hamalna auzaran, mun ɗau wani abu mai nauyi. Mai tafsiri sun shiga mutum sun ce abu mai nauyi wannan zunuban da suka ɗauka ne sahir da suka wa mutanen Fir'auna zunubai ne. Shi ne suka ce zunuban nan tana da nauyi, kuma an ce ba zunubai ce ba, zinari ne da suka zo da shi, shine iya da nauyi. Suna suka ce walakin na hamalna auzaran min zinatil qawm faqadhafnaha wa kadhalika alqa muka jefar ta cikin muna tauba, muka jefar ta muna neman makoma ga Allah, kawai muka ga Allah namu ya fito kuma muka bi shi. Da sanyi suka ce mai wannan magana kuma ya zo iya zafi. Kawai ya ga wannan ba fa'ida da magana mutum. Sai ya je wajen mutumin da aikata wannan ya ce mai qala fa ma khatbuka ya Samiri, me yasa ka aikata wannan abin da ka aikata? Kuma shi ma mai ya ce mai? Da sanyi ya zo ce mai basurtu bi malam yubsiru bi, na ga abin da ba su gani ba. Me gani? Ya ga Jibril atharin nan dutsen da ya taka iya fito da shuka, shine basurtu bi malam yubsiru, na ga abin da ba su gani ba. Qala basurtu bima lam yubsiru bihi fa qabattu qabdatan min athar rasul. Me yake nufi? Qabattu qabda, na ebi mai sunan shi Daga sawun dokin nan qabattu qabdatan min athar rasul fa nabattu ina ya jefar da ita cikin injinin nan. Wa kadhalika sawalat li nafsi. Tace ba ban yi abu mai girma ba fa. Kawai na ga abin da ba su gani ba shine na ɗau ƙasar nan, na ɗau mai sunan shi, na zo na jefar da ita, kai na ga ya zama mai sunan shi abin da ya kamata a bauta mai, ko suka bauta mai, ban yi abu mai girma ba. A lokacin nan shine Musa alaihi salam ya mai wata addu'a. Me ya ce mai? Me addu'a da ya ce mai? Qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas la misas. Kana zuwa zaka mai sallama, me zai ce ma? La misas. Dan me zai ce ma la misas? Kana taba shi wajen zai tashi. Ka taba hannunsa, to hannunsa kenan ka gama da ita. Ka taba idonsa, idonsa baya iya taba kowa, sai dai ya ringa magana. Kana zuwa sai ya ce ma la misas la misas la kenan kuka taba ni, kuka taba ni, kana taba ni zan hallaka. Ba mai iya taba shi. Wannan ita ce azabar da Allah ya sa shi a ciki. Kenan cikin babban azabar da Allah zai saka a ciki a duniya, ba ka haɗuwa da mutane. Ba ka haɗuwa da mutane ba kawai ba a zama, har a ra'ayi ma, har a magana baka iya zama da mai sunan shi ba, da jama'a ba. Sai ka saba wa jama'a, kowace jama'a ka zauna ciki sai ka saba musu. Wannan bala'i ne. Don haka mutum ya samu ya sa kansa wajen da ba zai saba wa jama'a ba. Fa inna yadallahi ma'a wannan addini na musulunci duk nasihar da yake mana iya cewa mu shiga cikin jama'a. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shine ya ce la misas la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafa ko lan tukhlifa. Me wannan lokacin da maw'idan, wani lokaci ne wanda lan tukhlifa? Masu tafsiri sun ce magana biyu ko uku akan wannan. Maw'idan lan tukhlafa shine ranar sakamako. Allah zai nuna ma mai sunan shi abin da ka aikata. Kuma da kai wata riwaya ba ta da ƙarfi sosai, amma dai suna a magana da ita, an ce shine almasihu Dajjal. Waye almasihu Dajjal? Shine wannan Samiri. Allah zai fito da shi a lokacin tushen duniya. A lokacin da Allah zai fito da shi kuma ya bashi mai sunan shi ƙarfi ko albarkacin da ya samu zai samu zai iya mai sunan shi kashe mutum ya rayar da shi, ya baka shigar da kai aljanna, shigar da kai a wuta, duk da mai sunan shi da ikon da Allah ya bashi, ikon Allah ne. Shine an ce shine zai fito a talin zamani zai fito, shine as-Samiri. Dan me? Dan an ce la misas kenan Allah bai ce ba ya hallaka. Kawai ya ce zai sa shi a duniya la misas kenan zai ɓoye, kuma a lokacin in ya ƙure zai fito. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi akifan lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Shine Allah ya ce masa innama ilahukum Allahu. Duk hallaka ce. Mai imani in abun ya matsu da shi sosai zai san ba wanda zai babu mafita sai makoma ga Allah mai girma. Ita ce makoma a kowane lokaci. Fitina ce a wannan duniya. Za ka samu wani lokaci za ka shiga cikin talauci sosai. Allah zai jarrabe ka. A lokacin nan lokacin jarraba Allah zai za ka koma ga shi ko za ka koma ga mutane. Sai ka ga sai mai sunan shi Iblis zai zo iya ce ma ai mutane ne, ai Allah ne ya halitto da su, ai Allah. In ka je wajen mutane hallaka ce, ba za ka samu sai baƙan magana ma. Sai ka je wajen wani ka ce mai in wani mai karamci ne kaɗan ne ko masu karamci. Mai karamci ka ɗauka ƙa'ida, duk wani mai karamci bai da kuɗi. Komin kallon da ka mai mai kuɗi ne bai da kuɗi. Dan waye mai karamci? Shi ne mai fito da kuɗi. To mai fito da kuɗi baya tara idan wannan zai zo yau, wannan zai zo gobe, wannan zai zo gobe, za ka samu bai da komai. Mai kuɗi baya fito da ita haka. Zai ɓoye. Don haka wani lokaci sai ka je wajen wani mai kuɗi kana kallon mai kuɗi ne sai ce ma baya da, sai ka ga kamar ya hana ka. Lalle baya da fa lokacin nan, wallahi baya da. Mai karamci. Kawai ya yi imani ne Allah zai fito da, kuma duk wani mai kasuwa baya da kuɗi a hannu. Da kuɗin shi na yake? Kasuwa yake. Sai ka zo wani lokaci ka ga iya.
Zai sayi mai sunan shi dokin shi. Iya shigowa wajensa ya nemi abin da zai bashi bai samu komai ba. Me yayi? Ya yanka dokin nan ya bashi, kuma shine dokin an ce shine na wanda ya cancanta sosai a wajen mai sunan shi Larabawa. A lokacin da ya zo zai saye shi ya ce nawa kake so in baka a dokin nan? Shine yanka ya bashi ya ce mai ina dokin nan? Ya ce shine wanda ka ci. Aka ce wannan mai karamci ne bayi da komai, da iya da wani abu da ya kame abin da zai yanka ya bashi. Kenan mai aka ce duk wani mai karamci ba iya. Amma dai abin da muke cewa akan wannan kissa ce Allah ya ambato mana ita a littafi mai girma, kuma ya ambato mana siran Banu Isra'il. Banu Isra'il ɗin nan da aka gama da wannan ai sun gamsu da imani ko? Sun gamsu? Sun gamsu ko ba su gamsu ba? Su gamsu ba. Duk wannan da aka yi. Aka yi tafiya kaɗan suka ce Musa fa mun gaji, kai mun yi shirka da Allah ba mu yarda da shi ma ba gaba ɗaya. Ana wuce bayan an gama abin nan sun ga Samiri Allah mai ya mai a lokacin, kuma ya tafi suka gama tafiyarsu. A lokacin nan mai suka yi? Musa alayhi salam ya ce musu, suka ce kai mun yi shirka ga Allah, kai ba mu yadda ma fa da Allah naka, Allah namu da ya zo gashi ya zo kuma ka ƙona shi, kuma ba mu yadda da kai ma ba gaba ɗaya. Shine da suka zo wajen dutsen nan, Musa alayhi salam ya tsaya gawa a wajena, kuma su suna tsaya nan sun tsaya jama'a. Sai Turu Sina dutse ya tashi kansu gaba ɗaya, ya zo a kan kawa shi saman kansu, an ce babu sai mai sunan shi kawa haka a kansu. Musa ya tsaya nan kuma dutsen iya saman kansu. Wa idh nataqana jabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahum waqi'un bihim. Sun tabbatar wannan dutsen zai sauka a kansu. Khudhu ma atainakum bi quwwatin wasma'u. Ku tabbata ku yi imani ga Allah, ku tabbatar Musa ya faɗi gaskiya kuma wannan dutsen zai sauka saman kansu. Me suka yi a lokacin nan? Suka ce sami'na, mun tabbatar mun yi imani da kai Musa. Suna cewa sami'na. Me aka yi? Dutsen da ya sauka yadda yake ya koma wajensa. Iya sauka suka ce wa asaina. La hawla wala quwwata. Iya sauka suka ce wa asaina. Wannan me za ka yi musu? Sai Allah ta ƙarshe kawai zan daga ƙarshe Allah ya ce musu zan Allah ya ce zai musu tuba gaba ɗaya.
Kisar ba ta ƙare ba aka maka
Ya ce musu abu ɗaya za a yi, abu ɗaya ne. Ya ce musu yanzu za mu zo gashi mun zo wajen Baitul Maqdis, Quds kenan. Ya mun shiga abin da Allah ya ce ku shiga kuna sujjada kuma ku ce hitta. Duk masu aiki sun san aiki ba za su yi ba. Ya ce abin zuciya muke so. Kawai kowa a zuciyarsa ya ce me? Hitta. Me ake nufi da hitta? Allahumma hitta anna khatayana. Yani ku ce Allah ka sauke mana zunubanmu, ka gafarta mana. Da kalima ɗaya Allah iya so ya gafarta musu, kawai kalma ɗaya za su faɗa su ce hitta. To shine suka ce sujjada ce kake so mu yi? Za mu yi sujjada. Suka yi sujjada. Kuma aikin zuci kake so mu yi, me za mu ce? Suka ce hitta. Da suka yi sujjada suka shiga mai suka ce? Suka ce hinta. Me hinta kenan? Alkama. Kowa ce alkama. Shine Allah ya san ba za, Allah kuma ya san ba za su tuba ba. Shine ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqawmi zalimin. Allah a lokacin da ya ce musu wannan a cikin ɓaci suke sosai, shekara 40 ba za su ga kawai mai suna tafiya suke a cikin ɓaci, imuwa tafiyarsu. A lokacin nan Musa alaihi salam ya rasu a cikin imuwan nan, kuma su ma suka rasu duk gaba ɗaya. Shine aka yi ikhtilafi da sauran mutanen su kuma ba da sauran. An ce yaran su ne suka tashi, sun tashi da imani daga baya ba dukansu ba, kuma an ce duk sun mutu gaba ɗaya ma a lokacin. Shine a lokacin nan da haka ko wani ya ce ma da kai alkabarin Annabi Musa a wajen nan, za ka same shi? Ƙarya ce. Dan me? Dan a lokacin da ya mutu ba wanda ya san ina yake. Sai wani daga baya ya ce ma ga alkabarin Musa alaihi salam gashi nan. Kenan ƙarya ce, dan Allah bai ce ba wajen shi, kuma ba wanda ya san wajen shi a cikin ti. Kenan Allah ya ce muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Me yake nufi da batattu ne ba wanda ya san da su? Kenan wanda ya ce ya san da su me yayi? Ƙarya ne, ya saba wa Alƙur'ani.
Wannan 40 sanatan yatihuna fil ard. Wannan kissa da mun sala mun ambato ta da kai waqafat akan kissan nan, amma dai na san kowa ya san da ita. Zaka in karamci ne zaka samu, in makarimul akhlaq ne, in aqida ce, in imani ne, in dogara ga Allah ne, zaka same ta a kissan Musa alaihi salam. Ya kamata mutum ya gamsu da ita. Kana karanta Alqur'ani, kana tadabburi a wannan ayoyin da Allah ya sauko. Jundun min junudillah. Wannan me? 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 Dunduna daga dundunonin Allah, suna cikin dundunonin Allah. Wannan kissa da Allah ke ambatowa a littafi mai girma. Duk wani mai karanta ta zai samu duk abin da yake so. Ya kamata mutum in akhlaq ne, ya kamata ya ɗauka daga Alƙur'ani. In mai sunan shi ne, in mai sunan shi makoma ga Allah, dogara ga, in komi ne zaka same shi a Alƙur'ani. Da fatan Allah ya shirya mu akan Alƙur'ani. Allah ya sa mu bi hanyar Alƙur'ani. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallahu khairan, Sheikh. So alhamdulillah, duk da malam ana gwagwagwa da shi akan Hausar, amma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, tun da gaba ɗaya ba a haife shi a nan ƙasar ba, a can ya rayu. Kuma ga al'adar mutanen Makka, sai ka samu balaraban da ya rayu da su shi ma yana jin Hausa fiye da jakin Kano. Ya ka samu mutumin Bangale da yake tare da su Hausa yake yi. So wanda ya zauna a cikin Hausawa, idan yana Hausa za ka sha mamaki. Wanda ya zauna anguwar da bare-bari suka fi yawa, za ka ji yana yin Kanuranci. Wanda ya zauna inda Fulani suke, za ka ji yana Fulanci. Haka duk inda suke, haka ma waɗanda suka zauna a wanda Yarbawa suka je, su ma suka ji shi ma Yarbanci yake yi. Kamar dai yadda 'yan uwanmu Inyamurai suke. Yanzu Inyamuri yana Sokoto, idan ya zo nan ya dinga maka Sokotanci sai ka sha mamaki. Sai ya dinga Hausar ka rasa me yake cewa, domin ya koya. Duk inda ya je, in ya je Kano dama kamar jakin Kano. Haka duk inda yake. So malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya a gajiye, in kuka lura a gajiye yake, takura masa muka yi, domin ya taso daga can ya zo nan kawai mu ƙyale shi ya zo ya hafla ya koma, mu muka yi asara. Shi sa muka ce ya zo ya gama shan wahala, in ya so in ya koma zai yi angwancin shi, ya ɗauki matar shi can su tafi America. Dama yanzu ya nuna min fasfot ɗin shi ya riga ya fito. Dama yana koyarwa a wata jami'a a America ɗin. Ita kuma tana karatu a can. So ta gama PhD ɗinta, za ta yi wato defense. So shi ma zai je bayan an gama, in ya so a zo a yi auren. To saboda haka malam ya kawo mana kissa mu'athira jiddan, wanda gaskiya da yana yi sai na ji kamar ban taɓa karanta kissar ba. Ku duba yadda ya kawo mana sardin Annabi Musa da Fir'auna. Ku duba irin wahalar da Annabi Musa ya sha da Fir'auna. A gabansu Allah ya hallaka Fir'auna, a gaban Banu Isra'il. Kuma irin wahalar da ya sha da Banu Isra'il ɗin tun ma fa yana tare a Fir'auna yana azabtar da su. Suka ce, "Au, to me bambancin kama da zuwanka da rashin zuwanka duk ɗaya ne. Kafin ka zo Fir'auna yana azabtar da mu, bayan ka zo ma Fir'auna yana azabtar da mu, to me amfanin zuwanka?" Yahudawan nan fa da muke magana a kansu. Waɗannan Yahudawan, ku ga yadda suka yi mu'amala da Allah, da yadda suka yi mu'amala da Annabi Muhammad dan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sannan mu kuke sauraron wai su saurara mana. Wannan yaudaran kai ne kawai. Ai in za a yi zaman ittifaƙiyya su miliyan, wala kun yi aikin banza. Ba san wannan ba. Kun ji fa abin da suka wa Allah, suka wa annabinsu. Ana gama an hallaka Fir'auna. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum. Qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. An hallaka, suka ce sa mana Allah. Da suka ki shine suke bashi amsa, Samiri ya sa musu Allah kuma sun bi shi. Shi Annabi Musa mai ce musu? Innakum qaumun tajhalun. Duk da yana da zafin rai a nan, amma sai Allah ya sanya mishi sanyin hali. In ni ne ko kai aka maka haka, ya za ka yi? Amma bai fushi a wannan wurin ba, sai ce innakum qaumun tajhalun. Inna haula'i mutabbarun ma fihim wa batilun ma kanu ya'malun. Wannan halakaku ne, abin da suke aikata banza ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka zo suka aikata exactly irin abin da mutanen Annabi Musa suka aikata masa. Wayanda suka musulunta ba su daɗe da musulunta ba, an fita za a je yaƙi, sai suka ga wata bishiya ana sanya mata, bishiyar magarya ce, ana rataya mata gumaka, suna zuwa matsafa.
Suna neman albarkaci, ita ce za ta ba su albarka in sun je yaƙi da musulmi su ci nasara a kansu. Bishiya. Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat. Mu ma ka sanya mana bishiya da ake kiranta mabauciyar rataya kamar yadda waɗannan mushrikan su ma suke da ita. Mai manzan Allah ya ce? Ya ce Allahu akbar, innaha sunan. Ya ce Allah mai girma, tafarkin kenan, hanyar kenan guda ɗaya. Innakum qultum wallahi kama qalat banu isra'ila li Musa. Exactly kamar yadda annabi banu Isra'ila suka faɗa Annabi Musa, haka kuma kuka faɗa. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sai da ya addu'a Annabi Musa ya ce yana da haƙuri. Amma Annabi Musa da ya tashi ya buɗe musu wuta ba magana, ba wasa. Bambancin Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Musa sai da ya addu'a. Ya ce ya Allah, ka ba Fir'auna mulki da dukiya da komai, kar ka bar shi ya imani, ya riga ya tsiya tuku, ka hallakar da shi da shi da jama'arsa. Shi ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mala'iku ne suka zo suka ce ka ba mu dama mu hallakar da su. Ya ce a'a, ku ƙyale su, wataƙila a cikin tsatsansu za su haifi waɗanda za su imani da Allah. Allahu akbar. Shi kai shi mala'ika Jibril sai ya ce lalle Allah ya gaskiya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Yau gashi kamar yadda malam yake faɗa mana, in ka je Ɗa'if inda aka jajjefa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zama wurin musulmai ne tantagarya. A nan ma tushen aƙida yanzu take. Kisan da malam ya kawo hakikatan ta ishe mu duk abin da muke buƙata. Bayan an gama, ka duba gwagwarmayar da suka yi da banu Isra'il da irin iskancin da suka ringa mishi. Shi yana ce ya ƙaumi, su kuma suna ce ya Musa, ya Musa. Ko ba haka ba ne? Ko ma da suka shiga tilin ya Musa suke cewa, ba su taɓa respect ɗin shi cewa matsayin ya annabin Allah ba. A'a, ya Musa ne. Ya Musa udu lana rabbaka. Haka suke cewa fa. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah sa kuma mun amfana da abin da shi ya faɗa mana, kuma mun yi izina da abin da ya kawo. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya mai da shi gida lafiya. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Mun tsawaita ba don komai ba saboda kasancewa irin wannan lu'ulu'u da murjan da ake samu a tsakiyar ruwa ba kullum muke samun shi ba. So idan muka samu mutum ya zo mana, sai mu yi amfani da wannan damar. Mu kam ai kullum muna tare, gobe ma muna tare, jibi ma muna tare, har ta Allah ta kasance mu zo mu tafi. To amma su yau ya zo, gobe mu san ko ba zai iya zuwa ba. Kun ga da kullum zai taso, da mun yi magana kawai sai ya kama hanya. Wallahi ni ban taɓa ganin mutum irin shi ba. Tafiya na yi lokacin da na dawo daga Indiya nan, na ce kai na gaji, bari in koma wani wuri in ɓuya. Na tafi Sudan. Yana jin labari kawai sai mun shiru, ashe har ya je ranan ya yi visa. Sai da ya zo airport kawai sai mun waya ya ce ga na airport, a zo a ɗauke ni. Haka muka je muka ɗauke shi. Shi ma almajiransa kuma da suka ji labari kawai sai suka biyo shi. Almajiransa guda biyu ko uku suka zo muka samu, muka haɗu a wurin da aka sauke.